'Yan Arewa, gani nan Aisha Yesufu, ni ɗin ce zan riƙa zuwa ina tambaya. Yau tambayan da nake, ina shugaban ƙasa Muhammadu Buhari yake? Na tuna lokacin da ba shi da lafiya, mutane da yawa ana ta addu'o'i, ana ta azumi, ana ta tashin dare. Lokacin da ɗan shi ya yi hatsari, ana ta tashin dare, ana ta addu'o'i, masallatai ne, gidaje ne, mutane azumi mutane suka riƙa ɗauka, ana ta mishi addu'a. Yau gashi mun waye gari mun ji an ce wai matar shugaban ƙasa ta wuce ƙasar Dubai, ba ta jin daɗi. Allah ya ba ta lafiya. Amma abu ɗaya shine, shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, idan akwai wanda yake Allah jarrabe shi da iyalinsa da rashin lafiya, shi ɗin ne ko? Amma duk lokacin da ba shi da lafiya, me yake yi? Zuwa yake ƙasar waje ya je ya nemi magani yadda ya samu lafiyar shi da dawo. Amma mutumin nan daidai da rana ɗaya wai ya zauna ya yi tunanin talaka, ya ce idan cikin wani ya samu irin wannan rashin lafiyar, ina a ƙasar nan a Najeriya, ina ne mutum zai je ya samu a inda zai samu lafiya, inda zai samu ya nemi magani? Babu. Ko ba abin da ya dame shi. Amma shi da matarsa da 'ya'yansa suna nan suna ta fafutuka da kuɗinku, suna ta ɗaya da kuɗinku, suna ta abin da ransu yake so. Kuna nan kun zama biya ku bayi, sai bin shi kuke kamar wasu sususu da shashasha. Ku ta yi, gashi nan bai damu da ana kakkashe mutane ba, bai damu da abubuwan da suke faruwa ba. Yana nan yana ta daular shi, yana ta jin daɗin shi, yana ta fafutukan shi, yana ta, me zan ce, ni har na rasa ma abin da zan ce. Yan Arewa, ku buɗe idanunku. Idan kuka shiru, kuna da nan shekara 3 sai ya ta.